Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya sanya hannu kan dokar kafa gundumomin ci gaba guda 13 a jihar, inda ya ba su umarnin nan take na mayar da hankali wajen inganta harkokin tsaro da inganta kiwon lafiya da ilimi da harkokin noma da kiwo. Gwamnan ya ce waɗannan gundumomin za su taimaka wajen kai gwamnati kusa da jama'a.
Na tabbata shi wannan abin da muka yi nan yanzu, in aka haɗa da ƙananan hukumomin da suke nan, muka sake ƙaiminsu, muka sake jan akalarsu bisa dalilai ko hanyoyin da suka fi dacewa, to tabbas za a ga bambanci wanda shi ne kuma buƙatar mutane. Don canjin da aka nemi a yi ba wai an yi shi ne kawai don a yi sharholiya, a yi tsalle, a yi rawa, a yi yawo kawai a gudu ba. A'a, a yi abin da zai faɗa ya shafi al'umma kan rayuwarsu kuma su samu sauƙi bisa yanayin da ake ciki. Kuma ƙananan hukumomi su suka fi kusa da al'umma wanda ya kamata, domin in sun yi abin da ya kamata tabbas sauƙi zai zo wa mutane.
Gwamna Inuwa ya bayyana wasu ƙarin alfanun da aiwatar da sabuwar ayar dokar zai janyo wa jihar Gombe, musamman a yunƙurin da ake na yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima.
Abun da waɗansu jihohi wanda suka gabace mu a yin wannan, musamman kamar jihar Lagos, a nan kusa da mu Adamawa, sun yi guda 50 ma suka yi. To amma mu mun bi dai abun da ya dace, daidai abun da muke da shi, daidai ruwa daidai gari. Kuma na tabbatar wannan ba zai gagare mu ba. Kuma kamar Lagos da suka yi shekara 20 da wani abu da suka wuce, har yanzu suka jure suna ta tafiya da su. Tun Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana gwamna, aka yi sa'insa da shi da Obasanjo yana shugaban ƙasa, aka tafi har kotun ƙoli. Ƙarshe dai aka haka dawo aka bar su suka tafi, aka riƙe kuɗinsu, aka dawo aka ba su kuɗinsu, aka duba yadda ya kamata suka yi ta. To yanzu shine fa yanzu a wannan ɗan lokacin wannan zangon da ake ƙoƙarin a gyara tsarin mulki, sai suka sakaya ake nema a tabbatar da su a matsayin ƙananan hukumomi ma tabbatacce. To in ba mu daure muka bi irin wannan ba, to tabbas da sauran sharaɗoɗi da ƙa'idoji na neman ƙananan hukumomi. Na ga wasu ƙananan wanda suka nemi al'umma da ganin da suka nemi ƙananan hukumomi a wancan karon. In ba an yi irin wannan ba, kuma majalisa ta bi tsarin da ya kamata ta bi kamar yadda yake a cikin tsarin doka ba, to tabbas ba za mu iya kaiwa ga biyan buƙata ba.
Gwamnan ya kuma kare matakin zaɓar hedkwatan gundumomin ci gaban, inda ya ce an yi su ne bisa cancanta. Yana mai buga misali da yadda ya kai hedkwatar gundumar ci gaba ta Gombe ta Kudu zuwa Bolari, maimakon unguwar Jeka da Fari da nan ne yankinsa. Gwamnan ya kuma sanar da wani kwamiti ƙarƙashin mataimakin gwamna da zai tabbatar da gundumomin sun soma aiki cikin nasara, inda ya ba su umarnin yin aiki gadan-gadan domin samar da gagarumin sauyi na ci gaba cikin watanni 6 kacal. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.